Auren ka wajen 44 fa, 44.
Ai abin da sai na dubu kan na mutu.
Ka yi aure dubu baka annabi salati dubu ba. Ka shiga uku.
A gaban ka nake.
Ai da abin da kake na sani. Ai na gani. A dawo, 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 dawo. Iye. Gani ya kori ji. Kalla ta mata kasa ɗaura ɗan kwali.
Yanzu nan ta shigo fa take ce min za ta je a yi mata kitso.
To kitso a nan gidanka za ki kitsa mace ce da kai tunda ka sake wancan ka nemi wannan ban baka ba ka yi wani auren?
Wallahi baba, ka gode wa Allah. Domin me baba, ko yarinyar nan ko ka ba ta ilimi.
Eh.
Ilimi.
Ta karanci ilimi, kai kuma ka dura mata ilimi.
Ni wallahi na gaji da wannan zawarcin. Shine na ce bari in zo gurinka. Tunda kai mai dalilin aure ne, kanan neman wa mata da yawa miji sun yi aure.
Kwata kwata ba za a same ki.
Kai ka fita harkata.
Ke ma ke.
Ka fita harkata.
Ke ma ke.
Duk inda ka je neman aure, in dai har na sani, wallahi ba tsoron ka nake ji ba, sai na je na faɗa na ce ba kwa riƙon aure.
Ni kuma wallahi ban taɓa barin ki ki zauna lafiya ba, dan ba ruwana nan.
Ha?
Ba ruwana da girman ki, tunda baki ga girman Allah ba, ba zan girma.
Me za ka yi min?
Ni ma ka cutan.
Ni ma
ka zo ƙofar gidana ba wanda ya taɓa yi min wannan zargi.
Gawa na kawo maka?
Ai zato zunufi ko da ya kasance gaskiya.
Ai ya wannan ya wuce zato. Me ya kai firaza ne? Ga yamu me ya kai firaza ne? In ba mugun damu ba. Me ya kawo ta gidan?
Kiranta ne.
Na ce da Alhaji shi te zo ya karɓi kayan da aka kai gidana, ba zan aura maka yata ba. Kuma haramun ne in dai kana sani kake yin hakan, to za ka haɗu da fushin Ubangiji.